إن الحمد لله الذي لا بد من الرجوع إليه، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سلك مسلكهم إلى يوم الدين. الله نسأل أن يثبتنا على الحق مهما كانت الكوارث، هو ولي ذلك والقادر عليه. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, gashi Allah ta sake dawo da mu wannan rana ta Alhamis, yau 29 ga watan Safar, hijira na 1448 daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya daidai da 13 ga watan 8 shekara 2026 miladiya, inda muke karanta wannan littafi na Nawaya a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin tuna Sarki Musulmi Bello da ke nan unguwar Sarki Kaduna. Allah muke roƙo mana muwafaqa. In ba kuma ta bari, muna babin da ke magana akan addu'a, wanda an mun kai ƙarshe, wato namba ta ƙarshe mun tsaya a namba ta ƙarshe, ba kuma ta ba, haka ne ko? Namba ta 11 haka yake ko? A shafi na 47 daidai, inda muka ce idan mutum zai yi addu'a ya yi ƙoƙari ya hararo waɗannan abubuwa guda 11, wanda mun kawo ƙarshen su a wancan sati, amma akwai ɗan bayan da ya rage, za mu ƙarasa sai mu shiga kuma babi na gaba. Ya ce waɗannan abubuwa guda 11, na farko, mutum zai addu'a ya sa a ransa cewa fa yana tsayuwa ne da aiki na ibada, yanzu ibada kake. Na biyu, kana aiki da wasiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na uku, ka sa a ranka za ka yi abin da ya dace don neman abin da kake nema, ba ka yi addu'a kawai ba ka ce kuma za ka wani abu ba, ka ce Allah ya azurta ka ya baka dukiya amma ba ka yi komai ba. Na huɗu, ka sa a ranka cewa kana sauƙar da buƙatuwarka da talaucinka ga Allah tabaraka wa ta'ala, cewa kai mabuƙaci ne, sai Allah ta'ala in ya ga dama ya baka yanzu, in ya ga dama ya jinkirta, in ya ga dama ya tunkuɗe maka wani sharri da yake dumfararka. Ka sa a ranka wannan abubuwa. Na biyar, ka sa a ranka Allah ta'ala zai kwaranye maka wannan damuwa take damunka. Na shida, ka sa a ranka Allah ta'ala zai nesanta ka daga siffanta ka da gajiyawa, domin gajiyayye cikin mutane shine wanda ya kasa yin addu'a. Kana da buƙata a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala ma ka kasa roƙon shi, wani shi ake ce mishi a'jazun nas, mafi gajiyawa cikin mutane. Allah raba mu da wannan gajiyawa. Na bakwai mun karanta, ka sa a ranka Allah ta'ala zai tunkuɗe maka wani bala'i da ya faro ka saboda sanadiyar addu'arka, don ba abin da yake mai da abin da Allah ya kadarta zai same ka sai addu'a. Na takwas, ka sa a ranka Allah Tabaraka wa ta'ala zai ajiye maka wannan addu'a, in ma ba a biya ma buƙata a nan duniya ba, to za a ajiye maka a lahira ta koma hasanat, ayyukan lada, ka gan su ga su nan buhu buhu mana an ajiye ma, kana tambaya wannan ko ba ta ai aikin ka ne, addu'a ka da ba amsa maka a duniya ba aka ajiye maka a lahira. Ka sa a ranka kana addu'a. Na tara mun karanta cewa ka sa Allah ta'ala yana tare da kai, dan duk mai addu'a Allah na tare shi, in dai shi za ka kira shi kare ba za ka ɗaya kowa ba. Na goma, ka sa a ranka Allah ta'ala mai karamci ne, yana jin kunya bawan Allah namiji ko mace ya daga hannu sama haka yana ya Allah ka bani kaza, ya Allah ina roƙon kaza, bayan yayi wa Allah bambaɗo, yayi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan su ne laduban addu'a. In dai ya daga hannu namiji ko mace yayi addu'a, Allah na jin kunya ka sauke hannunka ba biya maka buƙatar ka ba. Ka sa a ranka haka cewa Allah karimi ne, mai karamci ne, yana jin kunyar ya mai da wanda yake tambaye shi, ya mai da hannunsa zero ba amsa mishi ba. Na ƙarshe da muka tsaya, annahu subhanahu wa ta'ala aqrabu qaribin. Ka sa a ranka ce Allah madaukin sarki ya fi kusa fiye da jijiyar wuyanka, bai fi wuyanka ba, jijiyar wuyanka Allah ya fi kusa da kai da ita. Saboda haka in ka roƙe shi zai amsa ma, ba wai nesa yake ba gare ka, yayi nesa gare ka, a'a, roƙi Allah ta'ala yana ji kuma zai amsa maka, ba sai ka sa wani wasuɗa ba kana cewa ya Allah dan albarka wani ka bani kaza, a'a, roƙe shi, kai na duban addu'an nan, kai wa Allah ban baɗo, ka yabe shi. Suratul Fatiha cikin ke da yaban Allah, kai salati ga manzon Allah sallama, Ka cika da wannan addu'a da Annabi ya ji wani bawan Allah yana yi, yana: "Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad." Yace wannan bawan Allah ya roki Allah da irin addu'a da in an yi Allah yana amsawa. Ya kira Allah da irin kiran da aka yi wa Allah, Allah yana badawa. So da haka wannan ma yana daga cikin abubuwan da ya kamata mutum ya dage in zai addu'a, ya yi wa Allah bambado, ya yabe shi, ya yi wa manzon sa salati, sannan sai ya faɗi buƙatarsa, ba ya ce kawai Allah ba ni kaza, ba ni kaza. Wannan ana buƙatar wannan introduction ɗin ka yi shi, ka gabatar, ka yabi Allah, ka yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ƙarƙashin wannan na 11 muke, annahu subhanahu wa ta'ala, shi Allah ta'ala, in ka duba shafi na 47, annahu subhanahu wa ta'ala aqrabu qaribin, shi Allah madaukin sarki shi ne mafi kusanci zuwa ga bawa, yurja wa yud'a, wanda ake fatan biyan buƙatar zai biya maka ka kira shi, kuma shi ake kira shi kadai, ba haɗa shi da kowa. To akwai abubuwan da ya kamata mu lura da su ƙarƙashin wannan namba na 11 da sauran abubuwan da makaranta dangane da addu'a. Akwai al'ibar wanda bai cikin littafi, wato abubuwan da ya kamata mu yi izina, mu azuntu da darussa, musamman a wannan zamanin muke rayuwa a ciki. Karatun ya kamata mu sanya shi a rayuwar da muke rayuwa a yau. Na ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa da za mu lura da su mafiya muhimmanci shine al-i'timadu ala Allah qabla al-i'timad ala al-asbab al-madiyya. Dan adam ya dogara daga Allah farko, ya kira Allah shi kare kafin ya ce ya dogara da wani sababi neman kuɗin da ya fita. Sai Allah ya yarda za ka samu, amma ba a ce ka zauna ba ka je ka nema. To farko ka yarda Allah ke badawa, ka dogara zuwa gare shi. A wurin addu'a ana buƙatar wannan. Mun lura da wannan a cikin wannan karatu namu a wayannan lambobi guda 11. Na biyu, kasratu du'a, yawaita addu'a inda intisharil fitan, idan fitina ta watsu a ƙasa ko a gidanka ko a unguwarku ko a ina ne, to ana buƙatar a yawaita addu'a. Ba mu yi ta kace abin da wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza ba. Mu yi addu'a, mu gaya ma Allah mun yi kuskure, mu masu laifi ne, ba za mu iya ba, Allah ka iya mana. Sai ga Allah ta'ala ya kure mana wannan damuwa ta mu. Amma fitina tana ƙara aukuwa, tana ƙara aukuwa, jama'a ba za mu da addu'a ba, to za a sha wahala kuwa. Wal azman, da fitintunu ne suke faruwa na bala'o'i, to idan suka yawa a ƙasa ana buƙatar a yawaita addu'a. Na uku, abin da muka fa'idantu a ciki, tarbiyatul abna, mu yi ƙoƙari mu tarbiyyantar da 'ya'yanmu a gida ala du'a, akan su ma su saba da addu'a tun suna ƙanana, munzu sigar, tun suna 'yan ƙanana, domin addu'ar yara ƙanana Allah yana karɓa. Su ka ga ba irin mu ba ne ba, ka rakito wannan, ka kamo wannan, ka faɗi kaza, ka ci naman wani. To a koya ma yara su yawaita addu'a, su ma mu riƙa yi, Allah ya fitar da mu daga cikin halin da muke ciki a Najeriya da sauran ƙasashen musulmi. Na huɗu, adamul ya'as, kada mu ɗebe ƙauna cewa Allah ta'ala zai kawo mana zaman lafiya, Allah zai kawo mana shugabanni na gargari. Mahama ishtadda zuruf, duk yadda yanayi ya tsanani a ƙasa, kada wani ya ce a ina ai mu kuma da samun nasara kuma sai wani ikon Allah, ai babu ma gaba ɗaya. Wannan kuskure ne. Mun fa'idan cewa ashe ɗan adam lokacin da yake addu'a kada ya ɗebe ƙauna cewa Allah ba zai amsa mishi ba. Na biyar, addu'a lil muslimin, kuma mu ci gaba da addu'a ga ƴan uwan musulmi wanda ka sani da wani ba baka sani ba. Wa wilatul umur wa wilatu umurihim, musulmi su yi addu'a da kankin kansu, su yi wa shugabanninsu addu'a bis salahi wal hidaya, Allah ya gitta mana su kuma Allah ta'ala ya shirya da su. Wanda suka fandare ba sa kan hanya daidai, Allah ya dace su kan hanya. Wanda ba sa adalci, Allah sa da adalci. Kada mu tsine musu, in ba haka za su samu matsala ba. Abin da muka yake na wannan babi na addu'a. Na shida, addu'a sababun li sabatil muslim. Mun fa'idanci cewa cikin kafin da muka yi wancan sati cewa addu'a dalili ce na samun tabbaci, musulmi ya samu tabbaci amama shubhat, idan shubuhohi suka tunkare shi, ya kasa gane wannan abin haram ne ko halal ne, shine shubha. To yana addu'a sai Allah ya kutar da shi. Wa shahawat, kuma Allah ta'ala zai tsere da musulmi namiji ko mace daga duk wata sha'awa za ta kai shi ga halaka.
Wa amma man kafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Wanda ya tsoron Allah ta'ala ya guji san ransa, bai aikata abin da ransa suke so ba, to wannan matsayinsa yana nan gobe kiyama gidan aljanna. Amma wanda ya fi son ransa ba, to shi ko yana wuta, Allah ya tsare mu. Saboda haka addu'a tana sa dan adam ya kuɓuta daga shubuhat. Na bakwai, isti'mal wasa'il tawasul ijtima'i. Mu yi ƙoƙari mu amfani da kafafe na sadarwa, Twitter ne, TikTok ne, wane ne wane ne, ga su da yawa, Facebook ne, ga su ne, fi nashr al-ad'i al-Qur'an wa sunna, wurin yaɗa addu'o'i na al-Qur'ani da suka zo cikin al-Qur'ani mai girma da addu'o'i suka cikin sunnan manzon Allah sama me ku a dinga yaɗa jita-jite da wanda bai dace ba. Mu taimaka ƴan uwa, ku yi irin wayannan addu'o'i suka tabbata a Qur'anance, suka tabbata a sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake sunna ingantacca. Kada ka kawo addu'o'i na bid'a da suna nan da yawa. Na takwas, al-ibtiad an al-ad'iya al-mubtada'a. Karatu na koya mana mu nisanci addu'o'i na bid'a, na kirkire-kirkire, aw allati la asala laha, ko addu'a da ba ta da wato asali a cikin addini. Misali, wani suke cewa Allahumma ya Allah bijahi Muhammad sallama, dan alfarman manzon Allah ba ni kaza. Wannan baka tabbata ba, baka tabbata ba. Ko ya Allah bi haqqi rasulika i'ini kaza, ya Allah dan haƙƙin annabi ka bani kaza, ya Allah dan Ka'aba ka bani kaza. Wannan ba su inganta a cikin sunna ba. Su ne misalai. Za mu kawo addu'o'i a taƙaice na annabawa guda shida don ya zama misali gare mu, yadda suka zo a cikin Alƙur'ani mai girma. To ga misalai na addu'o'i na annabawan Allah. Mu ɗauki na farko, Abul Bashar, babanmu Annabi Adam alayhi salam, inda yake cewa a cikin Alƙur'ani mai girma yana: rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin. Annabi Adam yayi wannan addu'a, yana rabbana zalamna anfusana, ya Allah mun zalunci kawunan mu, wa in lam taghfir lana, in ba gafarta mana ba, ka rufa mana asiri, shine gafara, wa tarhamana, ya Allah in baka ji kanmu ba, lanakunanna min al-khasirin, za mu zama cikin bayi masu asara. A lokacin da ya ci wannan itaciya a gidan aljanna, kuma Allah ya karɓi addu'ar shi. To mu ma mu dinga wannan addu'a don mun zalunci kawunan mu gaskiya. Bakunan mu mafi yawan mu ba alheri a ciki, cin naman mutane, zagin bayin Allah, ayyuka munana da mutane suke aikatawa. To mu roki Allah ta'ala, lalle mun zalunci kan mu, masu laifi ne. In Allah bai mana gafara ba, bai ji kanmu ba, za mu kasance cikin masu asara. Allah ka ji kanmu, ya Allah gafarta mana. Wannan annabin Allah Adam kenan. Sai mu ɗauki na Nuh alaihi salam, annabi Nuh alaihi salatu wassalam, shi ma da yake bayyana cewa rabbi ghfirli wa liwalidayya, ya Allah ka min gafara da iyayena guda biyu. Ka'idar addu'a, mutum ya fara yi kansa addu'a sannan ya wani. Kaga sai ka fara yi kanka, kai iyayenka, kai wani ya biyo baya, shine ka'ida. Duk annabawa haka suke addu'ar su. Wannan annabi Nuhu kenan, shi ma ka yawaita rabbi ghfirli wa liwalidayya, ya Allah gafarta min da iyayena guda biyu. Ibrahim alayhi salam, shi ma da addu'a Ibrahim yake cewa rabbi ja'alni muqimas sala wa min zurriyyati, yana ya Allah ka sanya cikin masu tsaye da sallah. Addu'a yake ba Allah ya bashi dama ya taimake shi ya tsaye da sallah, wa min zurriyyati, haka zuriyata, ƴaƴana da jikoki, Allah ta'ala ka taimake mu tsaye da sallah. Irin wannan addu'o'in sun zo a Qur'ani mai girma, ka riƙa irin su, Allah ya taimake ka. Sai addu'a ta annabi na gaba, Zakariya alayhi salam. Annabi Zakariya shi bai addu'a yana rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin, ya Allah kada ka banni tilo ni kadai, ya Allah kai ne fiyayyen mai gadar da masu gado. Allah ya bashi da dan bai da yana nema, Allah ya bashi. Rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Sai addu'a Yunus alayhi salatu wasalam, shi ma inda Allah ta'ala bai mai umarni ya tafi ba, ya bar mutanensa, ya kira su, ya kira su, ba su miƙa wuya ba. Hankalin shi ya tashi, ya yi fushi, ya tafi ya ba su, ba ne izinin tafiya ba. Yana shiga kwale-kwale, abin da ya faru ya faru, kifi ya haɗiye shi. Ga duhu na dare, ga duhu na kogi, ga duhu na cikin kifin kansa, ya rasa yadda zai, kifi ya haɗe shi. Ko san halittun da suke ruwa ba sun fi na waje yawa ba.
Sun fi su girma, halittu ne daban-daban, manya-manya. Ga kifi guda ya haɗe shi, annabin Allah. To ga addu'ar da yake idan ya shiga tsanani. Ko mu a Najeriya ai ba mu san cikin wani kifi ka shiga ba ko? Mu muna cikin wani kifi ne malam, ko kifaye. Allah ka raba mu da su lafiya. To shi yana addu'a da ya shiga cikin wannan tsanani, yana la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minaz zalimin. In dai dan adam ya mai wannan addu'a, Allah zai bai mafita duk tsanin da ka shiga ciki. Ga magani muna da shi amma muna kama kame da yara, ƴaƴa a gida a koya musu, kowa ya riƙa yi, yana la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minaz zalimin, la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minaz zalimin. Duk tsanan da ka shiga shi Allah zai fitar da kamar yadda ya fitar da annabin Allah Yunus ibn Matta daga cikin wannan cikin kifi, sai ga kifi ya amaye da shi, Allah ya bashi mafita. In ba Allah ba, wa ne wannan? Sai Allah. Yana la ilaha illa anta subhanaka, babu abu bauta da gaskiya sai kai ya Allah. Kaga ya tabbatar da tauhidi, ba wanda ake bauta da gaskiya sai Allah, ba wanda ake kira sai Allah. Subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, ya tsarkake bai hada da kowa ba. Inni kuntu minaz zalimin, ya tabbatar wa kansa cewa shi fa mai laifi ne, ya zalunci kansa. Amma kana addu'a kana ganin kai ba kai kai ba, dole ka nuna ma Allah fa kai laifi, kai mai kuskure ne, ba za ka iya ba, Allah ya iya maka, sai ga Allah ya taimake ka. Wannan annabi Yunus kenan. Sai annabi na gaba, nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, yana addu'a ta haɗe duniya da lahira, alkhairin duniya da lahira. Wannan addu'a ta da mutum zai riƙe, to duk abin da yake nema a duniya Allah zai bashi, abin da yake nema a lahira Allah zai bashi, saboda addu'a ta dunkule duniya da lahira. Shine addu'ar mu, addu'ar manzon mu sallallahu alaihi wasallama Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallama, inda yake cewa cikin Alqur'ani, Allah yake cewa rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Dan adam ya riƙe wannan addu'a ce shakun kundum, ta haɗe alkhairan duniya gaba ɗaya da alkhairan lahira gaba ɗaya. Farko yake cewa rabbana atina, ya Allah ka ba mu, fi dunya hasana, kyakkyawa, duk wani abu mai kyau Allah ta'ala ka ba mu shi a nan duniya. Duk abin da yake kyakkyawa ne, ko menene shi, kaga ya zo na kira hasana, ya Allah ka ba mu kyakkyawa a nan duniya, wa fil akhirati hasana, a lahira ma ka ba mu kyakkyawa, wa qina azaban nar, ya Allah ka tsare mu daga azabar wuta. Mu riƙe addu'ar nan, mu riƙe yi, ita ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sauran annabawa suka yi. Daga ƙarshen darasin mu na wancan sati, addu'a dai wato sila ce ta bawa da take haɗa bawa da ubangijinsa. Yana addu'a Allah na tare da shi, kuma unwani ne, adireshi ne na kaɗai ta Allah Tabaraka wa ta'ala, dan shi kaɗai yake kira. Kuma yana nuna shi talaka bawan Allah musulmi, namiji ko mace, wa muzhiran wa muzhir iftiqarihi, yana nuna talaucinsa, shi ba kowa ba ne, ila khaliqihi, zuwa ubangijinsa. Duk lokacin da mutum bawa ya yawaita addu'a, ya yawaita naci cikin addu'a, yana cikin laduban addu'a mutum ya naci, ya faɗa ya ƙara faɗa, ta faɗa ta ƙara faɗa, wa khushu'an, kuma ya zama yana da gabansa sun zama cikin natsuwa, ba yana addu'a ba yana kalle kalle, yana addu'a yana wasa da hannu kas kas kas, yana addu'a yana taɓa wayar shi ko kuma taɓa wayarta. In dai mutum zai addu'a a natse, ya yawaita addu'an nan, yayi naciya, izdada qurban min Allah ta'ala, zai samu kusanci, ya ƙara samu kusanci akan kusanci zuwa ga Allah ta'ala. Wal mu'minu, mu'mini, la yatruku du'a fi raha, shi mu'mini musulmi bai barin addu'a lokacin da ake yalwa, gida lafiya da kuɗin ce ga yara sun je makaranta, ga kuɗi a hannun, ga abinci ko ina. Kada mu bar addu'a wajen muna cikin annashawa, muna cikin jin daɗi. Mu'mini yana addu'a lokacin da ya shiga cikin jin daɗi. Kuma shi mu'mini bai barin addu'a in yana cikin jin daɗi ko kuma yana cikin tsanani. Duka tsanani da wahala da jin daɗi, mumini baya fasa addu'a. Li'annahu ya'lamu anna Allah subhanahu qaribun mujib, dan shi mumini ya san Allah ta'ala yana kusa da shi, da ya roƙe zai amsa mishi. Yace Kuma in ya roƙan shi mu'min namiji ko mace, wa innahu la yukhayyibu man rafa'a yadayhi ilayhi. Shi kuma Allah cikin al'amarinsa, shi Allah ta'ala baya kunyatar da wanda ya daga hannayensa sama yana addu'a, yana mai tsarkake Allah, yana da yaƙini cewa Allah zai amsa mai, bai da shakka. Yana cewa kai yayin addu'ar ba dai shiru kake ji, a'a, yayi addu'ar da gaske don neman yadda Allah, yayi samu tabbas ba shakka Allah ya ji kuma zai amsa mishi. Shine Allah ke cewa wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, roƙe ni inji Allah zan amsa muku. Cikin suratul Ghafir aya ta 60 daidai. Da ƙarshe musulma yake cewa man lam yas'alillah, duk wanda bai roƙon Allah buƙatuwarsa, yagdibu alaihi, Allah ko zai fushi da shi, fushin Allah ko yi nesa da kai. Kenan addu'a tana da muhimmanci gaya. Imam Tirmidhi ya rawaito wannan hadisi, ya ce kuma hadisi ya kai matsayin hasan. Wasu malamai suka ce hadisi yana da cikin ya kai matsayin hasan. Muna roƙon Allah ta'ala da ƙarshe ya sanya mu min ibadihi kathirid du'a, cikin bayinsa masu yawaita addu'a, masu addu'a kawai ba, masu yawaita addu'a. Wa an yastajiba du'a'ana, muna roƙon Allah ta'ala ya amshi addu'o'in mu, wa yaghfir lana, ya gafarta mana, ya sutuce mu, ya mana afuwa, ya mana gafara. Wa liwalidina, yayi gafara, yayi afuwa ga iyayenmu gaba ɗaya. Wa li jami'il muslimin, da dukkan musulmi gaba ɗaya. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina, tsira da amincin Allah su tabbata da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wannan shine ƙarshen wato karatun da muka yi wancan sati akan abin da ya shafi addu'o'i. Abin yana da yawa, sai dai mu takaita kawai. Muna fata Allah ta'ala ya amsa mana. To za mu shiga darasi sabo a yau, shine nawaya a shafi na 48. An ga wurin ko? To wannan sabon darasi yake cewa nawaya, niyoyi, shine jam'un niyya, niyoyin da mutum ya kamata ya kulla a ransa, dan niyya ana yin ta a zuci ne. Innamal a'malu binniyat, su ayyuka a wurin Allah suna tafiya da niyya. In mutum yayi niyya kyakkyawa sai ya samu alkhairi mai yawa. In yayi mummunan niyya kuma yayi aiki mai kyau, Allah ba zai karɓa ba, saboda ba niyya kyakkyawa, yayi dan mutane su yaba mishi, yayi dan a san shi, yayi dan a ce, to sai ga bai samu lada ba. To hatta wannan salatin ibada ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace as-salatu was-salamu ala habibina, yin salati ga manzon Allah masoyin mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yace inda ma usalli wa usallim alaihi, lokacin da ke manzon Allah sallallahu salati shi ma anwi zan hararo wa'annan abubuwa guda 13 a raina, saboda ladan ya ƙara ƙaruwa. In kana yi wa manzon Allah sama salati ko kina yi wa musulma salati, to ya kamata mutum ya hararo wannan a ran shi, ba sai kana faɗa ko yana ji ba, kawai ka sa a ranka. Na ɗaya, an yusalli Allahu alayya, ka sa a ranka lokacin da ke cewa Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wannan salatin shine mafificin salati da yafi inganci cikin dukkan salatin da ake, shi salatul Ibrahimiyya. To dukkan da kake wannan salatin, ka sa a ranka. Yanzu misali ka zo kana yi, sai ka sa a cikin ƙoƙon ranka, shine nan ba da farko, an yusalli Allahu alayya, ka sa a ranka Allah ta'ala zai maka salati. Allah fa da kai za mu ji yaya Allah zai yi bawa salati. Kai yanzu ka yi musulma salati, ka ce Allahumma salli ala Muhammad, to shi ma Allah ta'ala zai ma ko zai miki salati. Ashara salawatin, salati ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba, har 10 Allah zai yi bawa. Wa yarfa'uni, kuma ka sa a ranka Allah zai ɗaga darajarka ashara darajatin, daraja mataki bayan mataki a gidan aljanna. Wa yaktubu li, kuma ka sa a ranka Allah zai rubuta maka ashara hasanatin, la da darajoji guda 10. Wa yamhu anni ashara sayyi'atin, kuma Allah zai kankare maka laifuka tika tika guda 10. Salati ba da kai wa manzon Allah sai ma ƙwaya ɗaya, shi Allah zai maka guda 10, ya ɗaga darajarka duniya da lahira, kuma ya rubuta maka la aikin daraja na lada guda 10, kuma ya kankare ma ko ya kankare miki wato laifuka munana guda 10. Yanzu muka tsaya a wannan namba kadai ya isa mutum ya san cewa wannan abu abu wasa ba ne, yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun faɗa can baya Cewa idan mutum yana so Allah ya karɓi addu'arsa, namiji ko mace, ya yi wa manzon Allah salati a farkon addu'a da ƙarshen addu'a, ana samun ijaba daga Allah Tabaraka wa ta'ala. To kafin mu nisa, mu tsaya mu duba wannan namba ta farko da kuma me ake ce ma salatin ba tukunna. Magana ma yana magana akan falalar salatin shi kanshi da ma'anar salatin da kuma sigogi da ya inganta a cikin sunna a yi wannan salatin da wannan siga din, ba kowace daga dama ba ka kirkiro ka ce ita ma ana yi wa annabi, a'a, dan ibada ce sai an koya mana. Wa kaifiyatiha, da ma yadda ake yin salatin ba, wa atharuha, da irin abin da ke bari na alkhairai idan mutum ya daure yana yi. Na farko, me ma'anar as-salatu wassalamu ala nabi sallallahu alaihi wasallama? Me ma'anar as-salatu wassalam, yi wa manzo sama salati? Allah ta'ala yake cewa cikin Alƙur'ani mai girma, inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, ya suna wa manzansa Muhammad suna salati, mala'iku ma suna yi masa. Ya ko doka imani, in dai ka yi imani da Allah ko kai imani da Allah, a samu kana yi wa ko kina yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati. Malam ya ce wannan aya min a'zamil adilla, tana da cikin mafi girman dalili alama shurutu sala, akan cewa shari'a ta yarda musulmi su yi wa manzon sama salati. Akwai dalili mai ƙarfi a ƙur'anance da hadisance daga wato matsayin manzon Allah sama akan dukkan halitta. Shine salatin Allah ga manzon Allah sama, yaban da Allah yake mishi da daga darajar shi da mishi yake mai, shine ma'anar salatin Allah ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah sa mu dace. Amma ma'ana salatul mala'ika, to ai mala'iku ma suna mishi. Mun ji yaya Allah yake manzansa salati, shine yana yabansa, yana ambatansa, ya yawaita ambatansa, ya daga darajarsa da ambatansa gaba ɗaya, wanda shine salati ga Allah da yake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ma'anar salatin mala'iku, inda Allah ya ce inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ce salatul mala'ika alaihi, salatin mala'iku ga manzon sallama tana nufin cewa du'a'uhum, suna yin annabi addu'a, wa talabuhum lahu alkhair, kuma suna nema mai alkhairan su ƙara yawa, su ƙara yawa, wa rifa, suna roƙon Allah ta'ala ya ƙara ɗaga darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine ma'anar salatin mala'iku ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine suna mai addu'a, suna kuma nema masa Allah ya ƙara mai alkhairai masu yawa, ya ƙara mai daraja da ɗaukaka. Shine salatin mala'iku. To mu ko mai salatu mu? Dan ya ce kuma a ƙarshen aya, ya ayyuhal ladina amanu ko sallu alaihi wa sallimu taslima. To salatin mu'mini musulmi fa alaihi sallallahu alaihi wasallam, wanda musulmi suke manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idza qulta, idan kace Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad, misali kace ya Allah kai tsira da aminci akan annabin mu, ga annabin Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa anta tas'alu Allah, kai kamar yanzu kana roƙon Allah ne ta'ala an yusni ala nabihi, Allah ta'ala ya yabi manzansa sallallahu fil mala'il a'la, a jama'a mafiya ɗaukaka a sama. Kana roƙon Allah ta'ala ne ya yabi manzon Allah sallama a jama'a mafi alkhairi da suke sama, wa yarfa'u qadrahu, Allah ya ƙara daga darajar shi, wa yaziduhu tashrifan, ya ƙara mai daraja akan daraja, wa takriman, da kuma karamci. Mu ma kaga addu'a ne, mala'iku kuma addu'a ce, shi kuma Allah na yaban shi yana ƙara mai daraja. Shine ma'anar salati namu. Muna roƙon Allah ta'ala an yusni ala nabihi, ya yabi manzansa, ya ƙara yabansa a jama'a maɗaukakiya da ke sama, ya ɗaga darajarsa, ya ƙara mai ɗaukaka da daraja da karamci. Wannan shine abin da muke faɗa, kuma muke ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Muna roƙon Allah ne tabaraka wa ta'ala ya ƙara yaban manzansa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya a cikin jama'a maɗaukakiya da ke sama, ya ɗaga darajarsa, ya ƙara mai ɗaukaka da karamci. Wannan shine ma'anar salatin da mu muke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na gaba, Ya ce to me da tsakanin as-salatu was-salamu? An ce was-salatu, dan nan mun ce magana mu na farko as-salatu was-salamu ko ala habibina, in kuma littafin ku as-salatu was-salamu, yau man sama salatin nan. To me as-salatu, me as-salamu ala habibina Muhammad sallama, akan masoyinmu Muhammad sallama, me ake nufi? In ka ce Allahumma salli ala Muhammad, ma'ana ma'anar shi da kana cewa ya Allah, ya Allah, asni ala Muhammad sallama, ka ƙara yabo ga Muhammad sallama, wa rafa'a dhikrahu, ya Allah ɗauka ambatansa, wa qadarahu, da darajarsa, wa zilhu tashrifan, ya Allah, wa zilhu sharafan, ka ƙara mai daraja, wa fadlan, da falala. Shine ma'ana as-salatu. Kana cewa ya Allah ka ƙara yabansa a wurin jama'a maɗaukakiya, ya Allah ka ɗaga ambatansa, ya Allah ta'ala ka ɗaga darajarsa, ya Allah ƙara mai daraja da falala. Shine ma'ana as-salatu. Assalamu kuma kace Allahumma sallim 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 ala Muhammad, shine wassalatu wassalamu. Shine ya tadammunu su'alillah, shi ma ya ƙunshi wato roƙon Allah an yamnaha nabiyahu sallama, ya bawa annabinsa as-salamata wal karama, Allah ya ƙara mai kuɓuta da kuma karamci. ولهذا جمع الله بينهما, shi yasa Allah ya hada su wuri guda, sallu alaihi wa sallimu taslima. Addu'a ce kake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan salati da aka ce mu yi, ya aka yi? Kaifa nazala al-amru bis salati was salam? Yaya wannan umarni da aya ta sauka, yaya al'amarin yake, yaya al'amarin ya sauka cewa ayi muslima bis salati was salam nan, ayi mai salati? Min ahammi ma yanbaghi ma'rifatuhu, mafi girman abin da ya kamata mu gane a nan, anna Allah ta'ala qala, Allah ya ce inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ko summa qala, da ƙarshe sai ya ce kuma ya allazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Da sahabbai suka ji ayan nan ta sauka, ku duba yadda bayan Allah suke bin abu daki daki a hankali, ba sa kirkirar wani abu a cikin addini. Yanzu ga aya ta sauka cewa inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi, lalle haƙiƙa Allah da mala'ikunsa suna yin salati ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ya ku imani, kuma ku yi mai salati. To lokacin da sahabbai suka ji wannan aya, Allah ƙara musu yadda, aradu an ya'rifu, sai suke so yanzu suna son su fahimta su gane kaifa salatu ala nabi sallama, ya za su yi musulma salati? An ce kawai su yi, amma ya za su ba sani ba. Saboda haka suke wato tambaya. Faƙala lahum, sai masu ba yake ce musu, suna tambaya, to sun ji ga aya ta sauka, ya za su yi musulma salati? Fasa'alu, sai suka tambaye musulma, suna tambaya a sama ya za su yi salati? Faqala lahum kama jaa fi hadisi Ka'ab bin Ujra, sai annabi ya gaya musu kamar da cikin hadisin Ka'ab bin Ujra radiyallahu anhu, Allah ƙara mai yadda. Qulu, sai annabi ya ce ku dinga cewa Allahumma salli ala Muhammadin, ya Allah kai tsira da aminci ka yabi manzonka Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa ala ali Muhammad, da mutanen gidan Ali Muhammad, kama sallaita ala Ibrahim, kamar yadda kai albarka da kuma tagomashi da yabo ga Annabi Ibrahim, wa ala ali Ibrahim, da kuma mutanen gidan Annabi Ibrahim. Allah ya daga darajar shi kuma ko ina Annabi Ibrahim sunansa bai bace ba, an bakan shi yana nan ila kiyamin sa'a, ba a manta ba. To shi ma ya shiga cikin wani addu'a, innaka hamidun majid, ya Allah kai ne abun yabo da godiya mai karanci. Allahumma barik ala Muhammad, ya Allah kai albarka ka yawaita alkhairai ga annabi Muhammad, wa ala ali Muhammad, da mutanen gidan Muhammad, musamman ali Muhammad suka yi imani, kama barakta ala Ibrahim, kamar da kai albarka da mutanen gidan Annabi Ibrahim, wa ala ali Ibrahim, da mutanen gidan Annabi Ibrahim, innaka hamidun majid, ya Allah kai ne abun godiya da yabo, kuma kai ne mai yawan karamci. Kun ga wannan hadisi sabitun fi sahih Bukhari wa Muslim, ya tabbata cikin sahih Bukhari da sahih Muslim.
Inda aya ta sauka amma sahabai ba san yanda za su yi masu salati ba, don ibada ce. To kai naka da ka ƙirƙiro su, waye maka, ya gaya maka? Ashe dole mu tsaya tsayin daka. Idan za yi mu yi wa masu salati, mu yi wanda ya koyar, ba wanda muka ƙirƙiro ba, don ibada ce, ba a ƙirƙira a ciki. Ya ce wannan al'amari ne muhimmi ƙwarai. Kun ga sahabbai ba su ƙirƙiro ba, ba su ƙirƙiro wata siga ba daga wurin su kawai. A'a, sun tambayi ban sallama ne, fa'alimahum as-siga, ya koya musu ga siga da ya kamata su riƙa salati da ita, ba kowace ba. Abu na gaba kuma, ashhuru sigatu lissalati annabi sallama, ga mafi shahara sigogin da ake yi wa manzo Allah salati da su. Min asahi siyar, daga cikin mafi inganci na salati ga musulma, sigar da ya kamata ka yi da ita, wa ashharuha, mafi shahara, as-salatu Ibrahimiyya, ita salatu Ibrahimiyya ita muka yi da zuko: Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, har zuwa ƙarshe. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wannan siga ta zo cikin Sahih Bukhari da Muslim daga Ka'ab bin Ujra, Allah ya kara mai yadda. Akwai sigogi ingantattu suka inganta banda wannan ma. To abu na gaba, a ina za mu yi manzo sama salati? Dan akwai wurare da ake manzo sama salati. Na ɗaya, saboda lokaci, a cikin sallah a tahiyya ta ƙarshe ana yi manzo sama salati shi ma. In ka zo tahiyya ta ƙarshe sai kai wannan salati na Ibrahimiyya kafin kai sallama. Na biyu, zikirin ismin nabi sallallahu, idan aka ambaci sunan manzon sallama, idan qala al-khatib, idan mai huɗu ba ranar juma'a sai ya ambaci Muhammad, sai ku ce ne sallallahu alaihi wasallam. Musaba da faɗa, kada mu ga shiru. Awwal muallim ko malami a makaranta ya ce Muhammad, sai mu ce sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya kamata kenan bawa ya faɗa sai ya samu daraja da lada a wurin Allah. Na uku, inda ake yin salati ga sallama, fi du'a, wurin addu'a. Mun faɗa da zuko farkon addu'a da ƙarshen addu'a. Yana daga cikin dalili mafi cika da addu'a shine musulmi ya yi wa masu salati, musamman a farko da ƙarshen addu'arsa. Za a ga ijaba ta Allah, Allah zai amsa maka addu'arka. Na huɗu, yawmul juma'a, ana buƙatar ranar juma'a, ga shi gobe juma'a, mu yawaita manzon Allah sallallahu salati. Wannan ma wuri ne da ake yawaita salatin sama. Na gaba, inda dukulul masjid, lokacin mutum zai shiga masallaci, ba muna cewa bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah, Allahumma ftah li abwaab rahmatika. In za ka shiga masallaci, addu'ar da ake kenan. Kaga nan ma ana yin musulma salati. Ka shigo da kafar dama ka yi salati. In za ka fita ma ka yi addu'a: bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah, Allahumma hafazni min ash-shaytanir rajim. Shi ma za ka fita ka yi addu'a. Haka nan wurin azkar da yawa ana yi, mutum ya yi wannan abu. Abu na shida, falalar salati ga manzo sallama, cewa Allah ta'ala yana yin salati. Yace anna Allah yusalli ala man salla ala nabi sallama. Allah da kansa yace fallar salati, Allah da kansa in kai salati shi ma zai maka. In kai wahida guda ɗaya, sallallahu alaihi biha ashara, shi kuma Allah zai ba 10. Wannan ba ƙarin falla bace. Na biyu, sababin li rufa'i darajat, in mutum ya yi salati ga sallama to yana samun daraja ta ƙara sama, daraja ta ƙara sama, Allah zai ɗaga ka. Idan mutum yana yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana daga cikin ayyuka kyawawa wanda suke kusantar da bawa zuwa ga Allah, su daga darajarsa a wurin Allah. Abu na uku, yin salati musulma dalili ne na samun soyayyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, annabi zai soka wanda ko man ahabba musulma aksara, wanda ko yake so musulma zai yawaita salati gare shi, kuma zai yawaita bin sunnarsa. Ba wai ka yawaita salati ba, amma sunnoninsa ka take ba ka aikata, wannan ba ƙaunar annabi ba ne. Ya kamata in dai daga gaske kana son musulma to ka bi sunnar shi, domin son musulma ba wai kawai yawan yin salati ba ne kaɗai ba da harshe. Wa inna ma min a'zami alamatil muhabba, daga cikin mafi girman ƙauna, alamomi na ƙauna annabi, a gane mutum namiji ko mace yana son mansuma ko ya san shi, shine ittiba'u, a samu kana mai biyayya. Kana salati da baki, abu ne mai kyau, amma ga sunnarsa baka yi. In an ce kaza sunna ne baka yi, an ce bid'a ne kana aikata kuma.
To wannan akwai gyara. Shi yasa Allah ta yake cewa a Alqur'ani mai girma: qul in kuntum tuhibbuna Allah, inda gaske kuna son Allah, fattabi'uni, kubini, in ji manzon sallama, yuhibbukum Allah, sai Allah shi ma ya so ku. Abu na gaba, yin salatin sama ba wai kalmomi ne kawai, a'a, mutum ya san cewa a gane abin da yake bayar da daraja, yana da girma, don ya samu cin nasara a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. To wannan shine ma'anar salati ga musulma a nan ba na farko da makaranta. Mu je nan ba na biyu. Nan ba na biyu, an tabluga, yake cewa al mala'ika salati, ka sa a ranka mala'iku na Allah Tabaraka wa ta'ala za su isar da salatinka, wa salami, yake cewa wa salatu wa salamu ala rasulullah, wannan salat da kake yi wa manzon sallama, to za su isar ila nabi sallama, zuwa ga musulma. Wa yaqulu lahu malikun muwakkal bi qabri, sai mala'ikan da aka wakilta a kabarin manzon Allah sallama ya ce: ya Muhammad, hadha fulanun bin fulan qad salla alayka. Wane ne dan wani daga Najeriya ko daga Ethiopia ko daga London, ba sai ka je wurin ba. Wannan al'amarin Allah kenan. In dai bawa yayi masu masalati, to akwai mala'ika da aka wakilta zai ce: ya Muhammad, ya manzon Allah Muhammad sallama, wane dan wane, hadha fulan, wannan wane ne dan wane, yayi maka salati zuwa gare ka. Wannan ba ƙaramin daraja ba ce dan adam ya samu irin wannan tagomashi idan har yana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati. Allah muke roƙo ya sanya mu dace mu yawaita wa ma'aiki sallallahu alaihi salati, sai ga komai ya tafi daidai. Amma idan mutum ya cuci kanshi baya yi, to kaga ba zai samu wannan darajoji da ake buƙata ba, ake neman su ba da yawa. So da ka duk wa'annan abubuwa ne ya kamata dan adam ya yi ƙoƙari ya riƙe su ɗaya bayan ɗaya. So da haka shi yawaita salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana taimakon bawa ya samu alkhairi masu yawa. A nan yana nufin ya zo cikin hadisi yake cewa: ma min ahadin yusallimu alayya, babu wanda daga cikin musulmi daga salati gare ni, illa radda Allahu alayya ruhu, face Allah ya maida min numfashi na, hatta arudda alaihi salam, ni ko maida ne wannan sallama da ya mun salati, in ji ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Shi ne abin da yake wanda ya zo ya ce assalamu alaikum, ya je kabarin sai ya ce assalamu alaikum ya rasulullah, sai Allah ta'ala ya maida musulma numfashinsa. Wannan al'amari na gaibi wanda manzon sama ya ba da labari a kansu, kawai bai imani da su. Duk lokacin da muka ga wannan hadisi, mai imani mi kauya, kada mu ce ya za a yi haka, ya haka zai yi. Ya ce duk wanda ya wannan salati, shi kuma sama zai bai da mai da amsa. A nan kenan al'ibra, assalamu alaika ya rasulullah, mutum ya je kabarin shi yana mai wannan salama, in ma baka je baka yi salati gare shi. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu yi abin da muke iya, sai mu samu cin nasara a cikin rayuwarmu. Abu na uku ko, an yurda Allah lin nabi sallama ruhahu li yurda salama alayya. Mun faɗi hidazu cewa na uku ka sa a ranka. Jazakumullahu khairan, Allah ƙara lafiya mana. In lokaci ya fa goya mai ba samu tsaya ba, na ji kamar ruwa ake ba. Lokaci ya samu na tsaya ko? Alhamdulillah. Na uku, Musa a ranmu lokacin da muke masu masalati, an yarudda Allahu muslima ruhahu, Allah zai mai da muslima ran shi. Kaka tsaya kana tambaye ta ya za a yi haka, wannan gaibi ne daga Allah. Tunda annabi ya faɗa mun yadda. In kai musulman salati, Allah kuma zai mai da mai numfashinsa. Li yarudda salama alayya, ka sa a ranka Allah ta'ala zai maida wa musulma numfashinsa don ya maida maka da salatin da kai mishi. Allah sa mu dace. Na huɗu za mu tsaya kai sai mu tayi na biyar, an tusalli alayya mala'ika, ka sa a ranka lokacin da kake manzon sama salati, su ma mala'iku za su yi maka. Maqasudi a nan anna salata alaihi wasallama saboda muhabbatul mala'ika, yin salati ga musulma sababin ja maka ba mala'iku su soka, wa sana'uhum, za su yabe ka, wa anna salatu wa salamu alaihi ibadatun azima, yin salati ga musulma ibada ce mai girma, tashtariku fiha al mala'ika, mala'iku ma suna yi, su ma mu ma muna yi, Allah ta'ala yana masa.
Wal mu'minun, mu'mini ma suna yi. Yasa Allah ta'ala ke cewa inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, lalle Allah ta'ala da mala'ikunsa suna yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ba ƙaramin matsayi ba ne mai girma, domin Allah tabaraka ta'ala ya fara ma da kansa, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Allah da kansa da mala'iku suna musulma salati. Sai ya ce kuma ya ayyuhal ladzina amanu, ya kun dokar imani, sallu alaihi wa sallimu taslima. Kenan mu ma sai mu koyi. Sun ma'amara mu'mini, sai Allah ta'ala kuma umarci mu'mini su masu bayan Allah ya yi, mala'iku sun yi, mu ma aka ce mu yi. Abin lura a nan, idan kana Allah ta'ala wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi sallama, idan Allah ta'ala da kansa da mala'ikunsa suna yi wa manzon Allah suna salati, yake cewa fa innal mu'mina, kenan shi mu'mini musulmi namiji ko mace, yanbaghi an yakuna muhibban lis-salati wa salamu alayhi. Ya kamata musulmi namiji ko mace ya ji yana ƙauna, yana son yawaita salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. In ko ba haka wasu mutum ya tabi ai. Shi yasa malamai suka sha bambama ce yin salati zama wajibi ne, in mutum bai ma za a ƙona shi ko yaya yake ciki. Wasu masu suna kan cewa ba wajibi ne ba, a rayuwarka Allah ce ka yi sau ɗaya, ko ba ka yi wanda ka tushi kanka, ka yawaita ku ba ƙaramin alkhairi. Suka ce a mustahabbi ne a yawaita yin sa saboda falalarsa da girman shi a wurin Allah. Amma a ce mutum a rayuwarsa baya wa manzo salati, ba wannan yayi asara, ya zama marowaci, wanda annabi yake siffanta da ruwa, wanda za a ambaci musulma a gabansa yana ji, ko a huɗu ba liman na huɗu ba, ko a makaranta, ko ana karatu, amma ya kiwa masu masalati. An ce Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam har a gida a ko ina mu saba ma 'ya'yanmu da sun ji sunan musulma a yi mai salati. Nan za mu tsaya saboda lokaci, kurakuran mu Allah ka yafe mana. In mun zo mu ci gaba lamba na 5, domin zai yana da faɗi sosai. Allah muke roƙo ya sanya mu dace, kurakuran mu Allah ka yafe mana. Da kan ba tambaya sai mu tsaya ko za mu tashi darasi na 102 kenan, mu yau shine darasi na 101. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am. Akwai da suka inganta, wannan kawai ya fi daraja ne. Na ku za ga ma gaje za ga shi Allahumma salli wa sallim ala Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kaga wannan an takaita shi, amma wancan na Ibrahimiyya shine a'ala, mafi girma. Ba a ce dan kai wancan ko baka yi ba, yayi, amma wanda wannan ya fi da daraja da lada a wurin Allah. Allah sa mu dace. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am. Kayan Allah kamar me suke nufi? To sai akan dusa yi. Saboda haka mutum zai hattara, za mu zo wurin inda musulmi ya hattara kada akwai kurakure, shine ƙarshe wanda mu kawo cikin babi, kurakuran da muke yi wurin ɗaga manzon Allah sama inda Allah bai ajiye shi ba. Ka ajiye shi inda Allah ya ajiye shi. Jama'a suke ce mai ya sayyiduna, ya shugabanmu, ya cancanta a gaya mai wannan kalma, amma ya ce baya so. Faqulu Abdullahi wa rasuli, ku ce ni bawan Allah ne ko manzon Allah ne. Shi wannan ya fi mai daɗi ba. Shi yasa wasu malaman aqida suke ganin cewa kalmar sayyid ma wurin salatin ka sa a sayyid kuskure ne, tunda annabi ya hana a gaya mai haka. Ka ce mai Abdullahi wa rasuli, shi wannan cewa shi bawan Allah ne, manzon Allah ne, ya fi mai daɗi a ran shi. Amma kuma shugaban ne ba mai kokonto akan haka. Saboda haka wannan maganganun mai hata da su. Don yana so shi dole dai ya nuna yana son manzon Allah sallama, ba ga wani mawaƙi ya zo ba, yana so ya bi annabi a gaban shi, ga sahabbai, yana cewa wa fina rasulullah, a cikin mu akwai manzon Allah, ya alamu ma fi gadi, ya san abin za a yi gobe, ce ƙarya kake, take taka mai birki. Da a ce malamin mu suna haka da an samu zaman lafiya. Amma mutum yana gani ana mai abin da bai dace a mai ba, ana shan ruwan fasan shi, ana mai alwala, ana tare ruwan ana sha, ba wanda ake wannan sai manzon. Amma yayi shiru, ana faɗan maganganu wanda yake ma wannan martaba ta Allah ce an bashi, amma ya shiru. Akwai wani shaidani dinga waƙoƙi, har yana kawo ayar Qur'ani, yana lam yalid wa lam yulad, yana nuna wani bawan Allah. Kaga wannan ba ƙaramin kafirci ba ne ba. Saboda haka inda Allah ya ajiye annabinsa haka yake so ya ajiye shi, ba shi a nan shi ma ya fi son haka. Amma ka ce wai an yi duniya da lahira da alƙalam dan manzon Allah ne, wannan kuskure ne ba.
Dan Allah ya ce ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Kaga magana kenan, shirme kake. Shi Allah ya halicci duniya ne da lahirar saboda abota mishi. Ya halicci mutum da aljini kai dan su bauta mishi shi kare. Amma sai ya ce a'a, an yi shi ne dan annabi sama, saboda ya nuna annabi yana da girma. Ai ba sai ka wuce iyaka ba, ka tsaya inda aka aje ka kawai. In kai guluwi kamar yadda Kirista suka yi, suka je suka fada cikin haɗe, suka maida shi Allah ko dan Allah, to kada musulmi ya koma ina irin wannan. Za mu zo ci wannan kurakurai ƙarshen darasin mu, za mu kawo su da yawa. Allah muke roƙo ya gafarta mana gaba ɗaya. Wa alaikum salam. Na mana. Na'am. Yana maganan fasara wannan addu'a, rabbana kashif anna al'azaba, ya Allah ka kwadanye mana azaba, inna mu'minun, mu mun yi imani, mun miƙa wuya zuwa gare ka ya Allah. Saboda haka idan mutum ana cikin fitina da musiba, ana son a yawaita wannan addu'a ita ma, rabbana kashif anna al'azaba. Yana cikin azaba kuma wata irin ta duniya ba, Allah ya raba mu da ita. Saboda haka mu yawaita wannan addu'a, addu'a ce kyakkyawa. Rabbana kashif anna al'azaba, ya Allah ka kwaranye mana wannan musiba da wannan bala'i da wannan azaba da muke ciki, inna mu'minun, lalle mu mun imani kan miƙa wuya gare ka ya Allah, mun gasganta ka ya Allah. Allah ya samu dace. Na malam, lokaci ba ma jin ka ne. Ta ƙarshe ake buƙata, eh, ta ƙarshe ne. Yana cewa salatin a ina za a yi shi, yasa muka faɗi wurare. Ana yin shi a tahiyya ta ƙarshe ne, ba ta farko ba. Ne ita ce mai tsawon waccan ai, wanda an baka dama ka ta abubuwa a ciki. Domin malamai sun kai sun komo ina ne ma aka fi karɓan addu'a. Bayan mutum ya yi sallama ya ce assalamu alaikum warahmatullah, ko yana cikin tahiyya kafin ya yi sallama, aka ce yana cikin tahiyya ya dan yanzu yunaji rabbahu, yana munajati, kana ganawa da Allah ne yanzu. To ka yi addu'a kafin ka fita ga ganawa da Allah. Wanda ka yi sallama ko kafin ka sallah ko? To saboda haka yin addu'a cikin sallah suka ce ma yafi. Saboda haka to shi yasa aka so a yi tahiyar, a yi salati musulma a ƙarshen tahiyya. Tahiyya ta ƙarshe kenan. In sallah asuba ce dama tahiyyar ta guda ɗaya ko sai kai anata. In azhar ne tahiyya raka'a ta ƙarshe. Haka dai, haka dai. Allah ya sa mu dace. Shikenan ko? To kuma Allah ka yafe mana. Allah ka azurta mu yi wa manzon Allah sama yawaita salati, musamman gashi gobe Juma'a. Wallahi ba ƙaramin alkhairi ba ne salati ɗaya za ka yi ba Allah ya maka goma. Kuma mun san salatin Allah ta'ala bai maka gafara, ya maka rahama, ya sa ka aljanna. Me yafi wannan alkhairi? So da ka ba tsarkake niyya mu yawaita manzon Allah sama salati, amma mu tsaya inda aka aje mu, kada mu wuce iyaka, mu kirkiro wani salati mu ce shi ma na annabi ne, alhali ba nashi ba ne. Allah ka yafe mana kurakuran mu, Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon nisantarta. Allah ka san bukatun mu na alkhairi, Allah ka biya mana. Allah ka azurta mu damuna mai albarka, marasa lafiya mu Allah ka ba su lafiya. Akwai jama'a suka aiko suna buƙatar addu'o'i da yawa, ba zan iya ambaton sunan kowa ba. Allah ka san su, Allah ta'ala ka biya bukatun su. Mu ma Allah ka san bukatun mu, da wanda suke sauraron da suke ganin da muke zaune a wannan wuri, Allah ta'ala ka biya bukatun mu gaba ɗaya. Allah wahal da muke ciki a wannan ƙasa, Allah ka rangwanta mana, Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana. Allah mun yi kuskure, Allah ba za mu iya ba, muna tuba zuwa gare ka. Allah mun yi zunubai masu yawa, Allah ka yafe mana zunuban mu, Allah ka ba mu ikon tuba zuwa gare ka ya rabbal alamin. Ka zaɓa da shugaban na gargaro masu neman mulkin nan da gaske, zuciyarsu kyakkyawa, Allah kai ne mafi sani, Allah ka ba su wannan mulki. Wanda kuma da mugunta a zuciyarsa yana so ya ɗanɗana mana kuɗin mu, Allah ta'ala ka yi mishi kamun kaza kuku, Allah ka mai kamun kaza kuku, Allah ka mana magani shi, ka raba mu da shi ya rabbal alamin. Allah ka tausaya wa innan al'umma ta manzon sama, Allah ka tausaya mana gaba ɗaya ya rabbal alamin. Anta waliyyu zalika wal qadiru alayh. Allahumma arhuma karhuma kabira, Allahumma arhuma karhuma kabira al fuqara, Allahumma arhuma karhuma kabira al masakin, anta waliyyu zalika wal qadiru alayh. Chief Imam da ya tafi shi ma ba lafiya da ita mai ɗakin sa, muna fata Allah ta da su lafiya, Allah ya da su lafiya, Allah ta'ala kuma ya ƙara musu lafiya da marasa lafiya mu gaba da ba su lafiya. Akwai dacci da yake zama a nan, Allah ta'ala ya ƙara mai lafiya, wanda shi ma da yana yawan zuwa, amma kuma gashi saboda su lafiya yana asibiti. Allah ta'ala ya sanya zama kafara gare shi da sauran marasa lafiya mu gida da asibiti, Allah ba su lafiya, masu lafiyan kuma Allah ta'ala ya ƙare su da lafiya. Allah ka yaye mana kurakuran mu ya rabbal alamin. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh zalimin. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma arhuma karhuma kabira. Allahumma ij'al Nigeria bilada amnin wa amanin wa salamatin wa islamin. Allahumma ij'alha rakha'an sakha'a wa sa'ir بلاد المؤمنين، أنت ولي ذلك والقادر عليه. اللهم احفظ مملكة العربية السعودية يا رب العالمين. اللهم احفظ مملكة العربية السعودية يا رب العالمين. اللهم احفظها من كيد الكائدين ومن حقد الحاقدين وشر الحاسدين. اللهم ارفع راية الإسلام في كل مكان، أنت ولي ذلك والقادر عليه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سلام.